Fahada wa wajadaka a'ilan fa agna. Guda nawa kenan? Ba uku ba? Kaga wannan ukun? To duk mai hankali in ya san zancen nan daga wanda ya fito yake gaya mar, da in haɗa masa ukun nan sai ya zo ya ce to ƙarshen magana shine ya ayyuhan nabiyu hasbukallahu, na ishe ka. Sun ce ai dalilin da yasa muke rangwanta maka saboda da wannan ɗan uwan mahaifin naka, saboda shi muke rangwanta maka, dan da baya nan da kaga yadda za mu yi ma. Shine Abu Talib. Suna faɗar haka Ubangiji ya kishin maganan nan, sai ya ce Abu Talib lokacin tafiya ka yayi, taho. Allah ya karɓi ransa. Bai suka dinga murna cewa yanzu za su yi wa shugaba abin da suka ga dama ba. To daga cikin mutanen Quraishi sai wani ya ce matarsa fa ita ma fa dole mu kula da ita, Nana Khadijatul Kubra, ita ma rangwanta masa saboda ita. Allah ya ce Nana Khadija ke ma taho. Sai aka ɗauke ta bayan kwana uku. Sai Ubangiji ya ce da shi ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu, na ishe ka. An akwai wanda zai ma wani abu ya maka. Su ne wa'yancan magana guda uku da yake cewa alam ya ji duka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fa. Har malaman tafsiri fa sun kasa gane me wa wajadaka dhallan ɗin nan. An faɗi wannan, an faɗi wannan, an faɗi wannan, waɗannan sun ce kaza, waɗannan sun ce kaza. Gashi nan a cikin Ashafa, ran da aka zo nan gurin sai an rasa wai me za a ce ne. Wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'agna. To wannan shi kadai ike da wannan agun Allah. Amma yanzu waɗansu ba su san ƙarfin wannan zancen na Allah ba, ba su san kwararar asraru na waɗannan harufa da Ubangiji yake gaya wa manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka sai zamanto ya wajibi, domin nan soyayya ce ta haɗa mu. Duk wanda ka gani a nan san annabi ne ya kawo shi, ko ba haka ba? So hubbu ƙaunar manzan Allah ce. Shi kuma shugaba ba fa kowa ƙofa fa ba wai a buɗe take ba a haka, wai kowa ya ga dama ya shigo, wanda bai ga dama ba kai ya shigo, ba haka yake ba. Tunda dai ga su Abu Jahil suna ganin sara'ayal ayn, har ma ana tambayar Abu Jahil litukhbirani a Muhammadun sadiqun am kazibun. Dan uwansa ya tambayi Abu Jahil, yace ka gaya mu, ina so ka taimaka mu, ka bani magana kai kadai za ka yi wannan bayani, ka gaya mu idan Allah Sidi Muhammadu mai gaskiya ne kuma mai gaskiya ba ne. Abu Jahil ya haka ya duba ya ga su biyu ne, ya ce da shi wallahi inna Muhammadan lasadiqun. Ya ƙara mai kuma cewa wa ma kazaba Muhammadun kan shi wannan da kake gani tun da aka yi shi bai taɓa faɗan saɓani ba, kuma shi kaɗai ne gaskiya. Sai hankalin sai tashi, ce to ya kai yanzu yaƙi ya ƙasa ma za ka tafi yanzu? Ce wannan bai shafe ka ba, ba ruwanka.
Kai ne limamin makiyansa fa. Ce ba ruwanka da wannan magana, ba ruwanka, kaji fa. To waɗannan shi sa saboda ƙarfin hasken Annabi Muhammadu, Ubangiji ya ce innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minu. Ai Allah yana so i gaya wa mutane ta ya za a gamu da zatin Annabi kuma a ki imani, a ƙin imani da shi. Ba a haɗuwa da shi a kasa imani da shi, saboda shi sirrin tasarifi ne. In an haɗu da shi sai an gyaru. Ba an faɗi kisa yarinyar nan ba mai tashin hankali, in mutum mai mutunci ya hango ta sai ya canja hanya, saboda ita rashin kunyar duniya ta ƙare a kanta. Duk Madina kuwa tsoronta yake ji, kowa tsoronta yake ji. Tana tashi, sahabbai kurin suka hango ta irin nan ta taho gurin Sayyidul Wujudi. Ta taho, ta taho, ta tsallako, ta zo ta zauna a gaban shugaba, ta gaishe shi. An san halin mu yarinyar nan ce. Ta ce zuwa ne in gaishe ka, kuma ina so ka bani kyauta. Ce kyautar me kike so? Ta ce so nake ga abincin nan za a gaban ka, shi za ka bani. Sai ya ɗauko gaba ɗaya sai ya bata. Sai ta ce a'a, yanzu ba shi nake so ba, ka canja kuma, so nake ka ajiye abincin, ka ɗiba ka zuba a bakinka, ka yi tattaunawa za ka ci. Daidai sanda za ka haɗiye ka haƙura, ka haɗiye ka fito da shi ka bani ci. Ka ji kuma wani abu. Allahu akbar. To shikenan, sai ce hakan ma yayi. Kasan shugaba malam lamarinsa shi da yawa waɗansu sun yi gabas ko sun yamma, amma hakikan lamarin ba a nan yake ba. Gaba yana da wani sirri tsakaninsa da Allah. Billahi lazi, in dai ba ina yar Allah ce take duban ka ba, ba za a ɗiga ma shi ba. Ya ƙyale ka kai ta fakan fakan. Ba ta irin wannan ba ne sai a kan wai a ce to an gano ma ta wata siga ma ya iya yin kuskure ma, in ji waɗansu. Ka ji ba? A ba su manzo Allah ba. Wannan gwaninta ta Allah ko ɗaya ba ku ganinta, shi kuma Allah baya son ku saboda ba ku gane gwanintarsa cikin aikin da ya ba. Saboda haka sai da lujudi sai ya zuba abincin a cikin bakinsa, ya tattauna, ya tattauna, ya tattauna, da ya fito da shi sai ya bata, ta karɓa ta haɗiya. Shikenan, tun da ta sun koyar da kanta malam, sai hawaye ne kurin ake ganin suna daga kurin, saboda an ɗauke ta daga wannan duniyar an kai ta ƙarshen kujerar ma'arifatu billahi. Yan saboda wannan abin da ya fito daga bakin manzon Allah. Shugaba haka yake, wani zati ne, wani sirri ne, sai wanda Allah yake nufin zai samu babban rabo a gurinsa sai ya buɗe maka ƙofa sai ka gani. Sai na Sa'adu dan Abi Waqqas, kaga ranar da ake yaƙin Uhudu ya faɗi kissa kansa, ya ce lokacin da shugaba ina cikin ramin nan na Abu Rafi da ake ta ruwan kibiya a ciki, wanda Abu Sufyan suna cewa a shelanta ma cewa duk ma an kashe su sun mutu. Ya ce shi ma yana cikin ramin nan. Ya ce amma shi abin da isa ya faɗa ramin, wani da ya zo ya datse makafa. Ya ce kafarsa babu wani abu da yake jikin kafarsa Sa'adu dan Abi Waqqas, sai fata ce ta riƙe masa kafa kurin tana ta yawo. An datse kafar, to ya faɗa cikin ramin. Ya ce ya shiga ciki ana ta ruwan kibiya. Ya ce ya buɗe idonsa ya ga shugaba a zaune a cikin wannan hali. Zuciyarsa take cewa da shi, a haka za ka bar shugaba, ba za ka ɗauke shi ka fita da shi ba?
Sa'ad dan Abi Waqas ya ce na tashi ina jan jiki, ina jan jiki, na je na rungumi zatansa, wani yake zai fito da shi bayan ya mutu an balle ma ba. Yace ina haɗi riƙe shi a cikin jikina, ya ce sai na ji shi yana komawa inda yake, jijiya tana komawa inda take. Saboda girman zatin Annabi malam. Sai na ji ya ce in duba, sai na ga kafata ta dawo yadda take. Shugaba haka yake malam. Sai idan Allah ya zaɓi mutum. In Allah bai zaɓi mutum ba, zai gane komai ba, ba zai gane komai ba. Don haka hatta al'amuransa da zantukansa idan aka taho da su malam, sai ga ɗan adam ya kasa ganewa. Amma ka gane shi da wa yake mu'amala ne, ka gane kuma ƙarfin jalalarsa, ka gane ƙarfin azamarsa ya take. Malam, daga Allah ne fa, Allah fa khaliqu kulli shay'in, wanda ya nuna wa bayi cewa in shugaba ya yarda shi ma ya yarda, in bai yarda ba shi ma bai yarda ba. Ikon Allah ne. To saboda haka ya zamanto Allah tabaraka wa ta'ala ya karance wa mutane shugaba ta yadda duk sanda bawa ije gaban Allah, kar ya sake ya gaya wa Allah wata magana in dai ba da haƙiƙar sallamawa manzan Allah ya je gabansa ba. Ba za a gaya mar wata magana kuma ya yarda ba, saboda annabin shugaban shine mizani a gurinsa, shine mizani a gurinsa, shi ya yarda da shi. Wallahi malam, duk duniya ƙasar ran da mala'iku suka zo gidan sai da Halimatu Sa'adiya, shugaba yana gidan na Halima, ya fito suna tafiya a bayan gidan suna kiwon dabbobi. A lokacin shekarunsa ba su fi 3 ba ko 4. Dumratu yana kallo, sai waɗansu mutane suka zo, sai suka ɗauki shugaba, sai suka kwantar da shi. To a gaban idansa ne suka ɗauko abin yankawa suka yanka ƙirjinsa, suka tsaga tun daga kan ƙahon zuciyarsa har zuwa kan cibiyarsa, aka tsaga. Wannan dalilin ya sa wannan ɗan uwa na shugaba ita tafi da gudu wajen Nana Halima, ya je ya gaya mata, ya ce ba na zaton za ki samu ɗan uwana da rai, wasu sun kama shi sun yanka shi. Sai da Halima ta taho, ta zo ta samu shugaba a tsaye. Lokacin an gama ma abin da za yi. To bayan an tsaga zuciyarsa an fito da ita, an kuma yi abin da aka yi aka mai da ita, su mala'ikun sai suka ce kai, wannan ka san me Allah ke nufi da kai? Sai suka dinga sumbanta shugaba, suka dinga sumbanta shugaba. A cikinsu sai ɗaya ice, wai ya ƙarfinsa yake, wane irin ƙarfin jalala ce da shi yanzu? Sai suka ce a sai mu auna shi. A ɗauko sikeli daga halara, aka ɗauko sikeli aka ajiye. A ɗauko mutane guda 10 wanda duk a cikin bayi karansu ya kai tseko. Aka ɗauko 10 aka sa su a sikeli, aka ɗauko shugabanmu aka ɗora shi a sikeli. Malam, he sikeli ya zama kamar nan an ɗora gero guda ɗaya, nan kuma an ɗora dutsen Uhudu. Ya kake gani? An ɗora wani abu kenan? Kaga ba a yi awo ba kenan, ba awo. Ya suka ce to mu ƙara tatattun bayi waɗanda Allah iya da su, a ɗebo guda 100 a zuba nan, shi kaɗai kuma mu sa shi a nan. Aka ɗebo guda 100 aka zuba, aka sa shugaba a nan. Ya zama kamar ma nan gurin Ya zama ba a ɗora komai ba, nan kuma an ɗora dutsen Uhudu. Sai suka ce a ɗebo mutum 1000. To da suka auna shi da mutum 1000 ya rinjaye su, sai mala'ika Jibril ya ce da su, ku ƙyale shi, ba ruwanku da wannan awo. Suka ce saboda me? Ya ce in kun auna shi da sammai da ƙasai, wallahi sai ya rinjaye su. In kun auna shi da sammai da ƙasai gaba ɗaya, to wannan ya fi ƙarfinsu. Shugaba alayhi salatu wassalam, yasa za ka ji masu yabansa suna cewa qaribul mada lin naziri na ba'iduhu. Sai kaga kamar da sauƙi, amma wallahi ba sauƙi. Ya shugaba ba sauƙi malam, eh ba sauƙi. Saboda shi ko ina sai Allah ya ware shi. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Kowane annabi da na aiko, Allah ce yake na aiko ne, na aiko shi ne don in ya ce ayi ayi, in ya ce a bari a bari. To ba shikenan ba, kowane annabi manzo Allah ma ba ya shiga ciki ba. Yace a ai ka kuma in faɗa haka duk kuma ku koma iri ɗaya. Yace walau annahum izzalamu anfusahum. Eh malam kaji ko? Walau annahum izzalamu, bayan fa ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah, sai kuma ikalli shugaba sai ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Kai kuwa ya rasulullah, inda duk halitta za su ɗauki nauyin zunubin da ba zai yiwu su samu kuɓuta a gurin Allah ba, su zalunci kansu, masifa ta ciyo su, bala'i ya lulluɓe su, Allah ya ce ja'uka, wallahi sai ka yi haƙuri. Allah ne ya faɗa haka, ba wata magana malam. Kuma wannan shine sanin waɗannan haƙa'iƙu, wannan ka san tauhidi kenan. To alhamdulillah. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Da Allah wannan fa ba fa wani littafi ba ne malam, ba fa wani labari ne na wani malami ba, zance ne na Allah. Allah ne fa wannan yake lawajadullaha tawwabar rahima. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Da i faɗi wannan malam, kama abu ya kwanta, sai halara ta kuma tasowa. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sai a je ina kuma? In baka taba zo nan, in baka zo nan ba akan janibin annabi, to ka san cewa baka je ko ina ba. Wa yusallimu taslima. Ka miƙa wuyanka yadda duk iga dama yi da kai. Na ji shehi bai tajil izu yana cewa in ya ce ka yanka kanka, to ka kashe kan naka shine zaman lafiyarka. Ko ba ka ba? Kaga wannan dogon zance ne mala. Wallahi shine zaman lafiyarka. In ya ce yanka kanka, to ƙoƙari za ka yi ka yanka kan naka, domin wannan yankan da za ka yi kanka shine za ka samu zaman lafiya gun Allah. To haka shugaba yake, haka shugaba yake. Allah ne ya faɗa, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum. Wannan ka din fa da kake jin ana faɗa, ka fadar Allah tana yi masa wannan.
Wani zance ne mai zurfi. Shugaba ina da shafuka waɗansu abubuwan in an faɗa, in dai baka je kan wayu sallimu taslima ba, sai kai rawa. Wanda zai ce ni ba ku san uriza alayya ummati, akwai ran da ina zaune Ubangiji ya dinga kawo mun al'umma ta ɗaya bayan ɗaya, kowa ana wucewa da shi. Manzo Allah ya ce falam yakhfa alayya tabi'u min al-matbu'i. Hal gaba ɗayan al'umma ta duk wanda zai bi wani na san shi, wanda za a bin ma na san shi. To wa kenan? Duk wanda zai bi wani, annabi ya ce wallahi na san kowaye. Duk wanda wani zai tsaya a matsayin za a bi shi, na san shi ma kowaye. To waye bai sani ba kenan? Eh, dama duniya da kame bi sai wanda za a bi. To ya ce duk na san su. Sallallahu alaihi wasallam haka ya ce, ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad. Ba fa kuma sau ɗaya fa aka yi haka ba. Yace ba kuma yanzu ma mabiya ba, mutane da za a ce wato Huzaifa ba ya faɗa ba. Yace da ya hau kan mambari ine mana huɗu ba, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan. Yace wallahi idan na ga tsuntsu yana tafiya a sama, sai zuciyata ta tuno min da lokacin da na ga bakin Annabi Muhammadu yana bayanin shi wannan tsuntsun da yake tafiya a sama. Duk wani tsuntsu da zai hau saman nan, annabi ya faɗi sunan sa ran. To sai kwakwalwarka ta fara baka a awa nawa aka yi wannan aiki. Allahu akbar. Baka san shi ne maje Isra'i ba? Eh, yanzu ba a gaya ma nisan sama ba? Eh, an gaya maka nisan sama ai. A cikin in za ka gurin rana a tafiya haske, duk sakan ɗaya ka ci kilomita 300,000. To a minti 3 za ka je ka taɓa rana, a minti 3. To amma sun ce akwai wani gu a sama kuma, idan ka tafi kana so ka je can, a tafiya duk sakan ɗaya sai ka ci kilomita 300,000. To ba za ka je gurin ba sai bayan shekara biliyan 46 za ka je gurin. Shi kuma sai gaji ana subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram. Har ma sai ka ji Allah yana afatumarunahu, wai ba ku gane shi ba ne ne? Eh, abin ya fi ƙarfin hankalinku, kuna mamaki. Ce so nake ka je ka tsallake sammai bakwai ka dawo kafin a yi minti 2, a yi kuma da abin da za a yi. Ya ce da na tafi, da na shiga sama, na wuce Sidratul Muntaha, na shiga wani guri, in ji shugaba yake, sai aka zaunar da ni akan wani gado. Ya ce ina zaune akan gadon nan, sai aka fara nuna mun farkon motsi, tun farkon motsin tanazzulin halitta da aka fara yi. Ya ce wallahi ba a daina nuna mun ba sai da aka kai ƙarshen inda za a tsaya. Ya ce a nan kawai sai na ji kuma Ubangiji ya dafa ƙirji na mana. Abin tsoro kenan. Ya ce haka kurin ba sai na ji na haddace ilimin farko da na ƙarshe ba. Haka dai shugaba yake mana. Yasa ba yadda za a yi wasu su san shi, kuma mafi yawan halitta su ne ba su san shi ba. Wanda suka san shi kullum kalilan, haka za ka ji Allah yana cewa kalilan min ibadiyar shakur wa kalilan mahu. Kaɗan ne kullum, ‘yan kaɗan ne su, saboda ai ƙarfinsa ne ya fi ƙarfin tunani. Sanda idawo daga Isra'il nan, akwai waɗanda daga nan duk da suka yi suka fita daga musulunci. Kai, wannan magana ta fi ƙarfinmu. To ba su je kan wayu sallimu taslima ba, ba su je nan ba. Ai dole shi wallahi sai ka haƙura da shi, ka sallama mar. Wannan ɗan ƙwaya hankalinka ka ɗan gane baki da haka za ka gane annabi. Ya kai masalati da yawa malam. Al'adun ɗabi'ar zatinka ka an keta su, ka zama cikakken bawa.
Ananiyan nan ta ɗan adam da yake halu'i, iza masahu sharru jazu'a wa iza masahu alkhairu manu'a, sai an keta wannan dajin tukunna ka shiga cikin haske, cikin nuru, wanda ya ce karja aku minan lahi nurun. To wannan nuraniyar ta san ka shige ta, sai ka gane komai shi. Isa a cikin halayensa, irin waɗannan halayen ba sun dinga tasowa ba. Ana tafa da shi shugabanmu, sahabbai su zo su ce, ya Rasulallah, mun gafa guzarin mafi yawan mutanenka iya ƙare, don nan ba mu da abinci. Kaka kuma ya Rasulallah, muke so kai mana izini mu je mu ɗinnan da muka zo, mu biyar ko mu shida, ka yadda mu je mu ɗauke sarada a kan tagoyinmu mu yanka su. Idan muka tsire su, shikenan, a feɗe su, a samu nama, duk sahabbai da a rarraba kowa da kowa, saboda ba abinci, kowa yunwa yake ji. Shugaba ya ce ya yi daidai, Allah ya muku albarka. Ce ku je ku sauke siradansu ku yanka su. Aka je ana shirin za a yanka waɗannan tagoyi, ga sai na Umaru zai girma ta kusa da su. Ya naga kuna ce mun nemi izini gurin shugaba, ya ce mu yanka saboda ɗan uwanmu su samu abinci. Sai ce ku dakata, kar ku yanka, ina zuwa. Ya tafi wajen shugaba, ce su wane ne na ji sun ce ka yi musu izinin su yanka dabbobinsu? Ya ce eh, sun nemi izini na. Sai ce to ni ina ganin ko ba haka za a yi ba. To ya kake so a yi? Ce ai tun da kana cikinmu ba magana yanka dabba, tun da ka ina magana yanka dabba kuma. To ya za a yi? Ya ce ragoye-ragoyen kayayyakin kowa ya kawo nasa a zube a gabanka. In aka zube a gabanka, ka ɗora hannunka kai addu'a, za mu ɗebi abincin da ya fi ƙarfinmu. Abin da nake gani za a yi kenan. Sai shugaba ya ce to hakan ma ya yi. Shi a gurinsa da wancan halin da wannan ɗin duk abu ɗaya ne. Ai an fahimta ko? An gane nazari da halin sha'anin shugaba. Yanzu ai wani sai ce to wannan ta ya za a yi in ɗora hannu kurin wani abu yayi? To shi sai na Umar ai ya san sha'anin shugaba, tunda akwai ran da wata tawaga da suka zo, su Dukainu ɗan Sa'id suka zo gurin shugaba. Sahabbai ana zaune, sai ga mutane mutum 400 ne suka zo gurin shugaba malam. Da suka zo, ce ya Rasulallah, mun zo ne mu ziyarce ka. To su sahabbai cewa suke musulunta za su, suka ce ba musulunta ce ta kawo mu ba, garinmu yunwa ake yi, fari muke yi, ba abinci. To mun san an gaya mana duk duniya ba mai kyautar ka yanzu ne nan, kowa da ka gani buhu ne a tare da shi. Sallan mu za ka yi mu koma garinmu. Ka ji fa mala, mutum 400, Dukai na ɗan Sa'idu shine shugabansu. Shugaba sai ya dinga murmushi mala, sai ya dinga murmushi, sai ya ce da Umar ɗan Haɗabi, Umar, je ka sallama mutanen nan. Malam ba sai kansa ya fara hayaki ba, ya ga shi wa kwana da kwanaki gidansa ba a yi abinci ba, an ce je sallami mutum 400. Ya Rasulallah, zai kawo hanzari. Shugaba ya ce Umaru, je ka sallame su, a je a ba su abin da suke bukata. Ya ce ku zo, ku zo mu je. Da kai na ɗan Sa'id ya ce ina bayan Umaru muna tafiya. Muka je, sai ya buɗe wani ɗaki. To da yake ni ne shugaban tafiya, sai na bi shi cikin ɗakin, sai na ga wani buhu. Gaba ɗayan buhun bai fa a ce akuya ce a kunce ba, kaga ko rabin buhu bai kai ba kenan. Sai na Umaru ya ce to da i buɗe shi, sai ya ce to ka gaya wa kowanne da ɗaiɗai da ɗaiɗai kowa ya dinga shigowa. Sai ka shigo a cikin wannan buhun, zai buɗe sai dinga ɗebowa saboda wancan izini na halara Muhammadiyya.
Yanzu an jingina masa shi, ce je ya ba su. Duk wanda ya shigo sai an zuba masa abin da shi a zatinsa ba zai iya ɗauka ba, sai dai wani ya shigo ya kama masa su fita. Mutum 400 nan kowa sai da aka bashi abin da ba zai iya ɗauka ba, kuma abin da ranka yake sha'awa shi za a zuba ma a buhunka. Wannan shine shugaba malam Isa. Kaji Ubangiji yana cewa tabi'u, tabi'u, ku bi shi, ku bi shi. Malam, Ubangiji ya karrama shi, kuma kullum matsayinsa ninkuwa yake yi. Wallahi ko bawa ya gane ko kai ya gane, wannan shugaba sunansa Muhammadu. Sunansa Muhammadu. Don haka yadda wannan martabar tasa take ta ɓangaren kamalarsa da jamalarsa da martabarsa da yadda ƙur'ani yake yabansa tun daga farko har zuwa, tun daga suratul Fatihatul Kitabi har zuwa suratul Nas, ƙur'ani yaban manzan Allah yake. Domin fa farko magana ba fa da kai Allah yake ba, ƙur'anin nan da shugaba ake, shine maɗaukin ƙur'ani, shine izo da ƙur'ani, zancen Allah shi ya ɗauke shi. Ina ce in attabi'u illa ma yuha ilayya. To saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karrama annabi. Wallahi ba wani bawa da ya isa ya je lahira ya shiga aljanna bai samu sitam ɗin manzan Allah ba. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin waji'in. Sayyidina Ubayyu ya ce da na zo nan gun ina biya karatun da na karanta waji'ina bika ala haula'i shahida, ya ce gani na yi hawaye na kwarara a idan shugaba, ina cewa ba shaka Rabbul Izzati fa, ina cewa ya shugaba, ya kake ganin al'amarin yayin da duk wani wanda zai wa wani shaida a ranar kiyama ya gama shaidar ya gama, sai in haɗa masu shaidar, idan na kawo su in baka yadda da shaidar su ba duk ƙona su zan gaba ɗaya. Ce ya kake ganin abin kuwa wannan matsayi naka? Min al-laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yaba asaka rabbuka. Wai an san al-maqamul mahmud? Eh, Allah ya ce an kusa faka haukan al-maqamul mahmud, in ji Allah. Shi sunansa wannan abun sunansa al-maqamul mahmud. Har yau an rasa gwanin da zai ce al-maqamul mahmud kaza ne. Yasa kaji ma Ubangiji ya ce asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmudan. Yasa da la'il za a ce wa ba'asul maqamal mahmuda allazi wa'atahu. Eh, ka tashe shi ya Allah akan al-maqamul mahmud. Ka tashe shi akan al-maqamul mahmud. Ina zaune sai na Anas ya zo yana kuka. Me ya faru? Yace Qur'ani nake karantawa, naji an faɗi bala'in lahira ne a ciki. Malam, lahira ko akwai tashin hankali malam. Ko? Eh, Ubangiji zaka ji a cikin sha'anin lahira yana cewa a filin alkiyama tarawunaha yawma tarawunaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasu sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Azaba ce mai tashin rana ce mai ban tsoro. Tunda Allah ya faɗi matakai-matakai na yadda za a yi tashin alkiyamar. To Anas ya zo ya ce shugaba, tsoron wannan rana yana firgita ni, tsoron ranar kiyama ina tayar min da hankali. To me kake so? Yace so nake albarkarka kan in gamu da wannan bala'in. Manzo Allah ya ce an gama, na yi ma. To shikenan. Sai na Anas ya ce da manzo Allah, to gaskiyar magana ranar ce ta ƙara ban tsoro, Ranar taro ce, za a taru da na farko da na ƙarshe, gaya mun daidai inda za mu haɗu. Sai shugaba ya ce ai guri uku za ka same ni, guri uku, ɗaya a cikin guraren nan guda uku ba za ka rasa ni a gurin ba. Ce na farko wajen awon ma'auni, inda za a auna aiki, a kira mutum a gaban mutanen farko da na ƙarshe a auna aikinsa, kuma a bashi ya karanta da kansa, ya dinga cewa mali hadhal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ubangiji ya faɗi kalma mai ban tsoro, ya ce wa wajadu ma amilu hadiran. A ran nan duk abin da kowa zai gan shi a gabansa. Wala yazlimu rabbuka ahadan, Allah ba zai zalunci kowa ba. A wannan rana fa shugaba ya ce a same ni a gurin ma'auni, wajen ma'auni, saboda ranar kiyama sirrin annabi ce, shine zai hau kan al-maqamul mahmud. Ya ce idan ba nan ba ka same ni a kan siraɗi, inda in an game ma hisabi sai aikin naka ma sai a dunkule shi, sai a danka maka, a ce dinga haskawa da shi, ka hau kan siraɗi ka yi tafiya. Siraɗi ba, Allah ya ce wallahi kuwa sai ya hau siraɗin nan. Shi siraɗin nan ƙasa fa wutar jahannama ce, kuma gashi nan siriri mutum ya dinga tafiya a kai. To kaga waje ne mai ban tsoro. Shugaba ya ce to ka saman a nan gurin. Idan an hau sai ya dinga ce Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim. Daga nan in ba nan bai ce ka same na ƙofa aljanna. Duk ka tsallake nan, to in ka je ƙofa aljanna, ka san a cikin ceto da zai yi su ma 'yan aljanna sai ya cece su. Duk dai fa sai Allah ya nuna girman sa ko ina. 'Yan aljanna su ma ka zo da takarda fa kai ɗan aljanna ne. Ba amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. To mutum ya karɓi takardarsa a hannun dama, ya tsallake siraɗi, ba sai aljanna ba, to sai ije ya tarar da aljanna a rufe. To ya zai shiga? To ka ganta a rufe ko za ka iya buɗewa? Ya ce ba zan iya ba. To samu gu ka tsaya, ka tsaya ka jira. To billahi lazi duk wanda zai shiga aljanna sai ya yi wannan jiran, sai ya jira miftahul jannati, sai ya jira miftahul jannati, mai buɗe aljanna sunansa kenan. Zai zo ya ce sai in buga halka aljanna. A nan gurin ma fa idan ya buga, mala'ika ya ce waye? Ya ce Muhammadu. Ya ce bika umirtu Allah aftaha li ahadin qablaka. Eh, kai mun afuwa ya Rasulallah, dama an ajiye ni ne a nan kada in sake in buɗe ƙofar nan sai na ji an buga ta. To an rubuta duk wanda na ji ya buga, in dai na tambaya aka ce ba Muhammadu ba ne, kan buɗe ta. To manzala shine mai fitahul janna. To shikenan sai a buɗe aljanna kuma sai kowa ya shiga. To shine aka ce ya gabi duhu fihi al-awwaluna wal akhirun, da na farko da na ƙarshe wannan mukami sai ya tafi da kwakwalwarsu. Isa jama'a, lokacinmu lokaci ne da ya kamata kowa ya shigalta da kansa. Abin da nake nufi da wannan shine ka zama ka yi fice a wajen samun hasken manzan Allah. Ka samu annabi ya zama maka al'amudin da za ka jingina bayanka, ka jingina gabanka, ka jingina damanka da hauninka. Shi Allah yake so. Martabobinsa ba su da iyaka, muƙaminsa ba shi da iyaka, hakikaninsa ba wanda ya san shi. Da Allah yana so zai yi maganar sahabbansa, ai kaga yadda yi ko sai ce Su sahabban nan al'amudin jingina su shine shugaba. Ya ce Muhammadun Rasulullah. Kaga nan shimfiɗa aka yi musu, za a ɗora maganar su masu binsa. Sai ce wallazina ma'ahu ashidda'u alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fit tawra wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shad'ahu fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi yujibu zurra liyagiza bihum al-kuffar. Sai ce wa'ada Allahu allazina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Wannan sahabban annabi kenan Allah yake so yi bayanin su. To bayanin su ba zai yiwu ba in ba an faɗi hasken da suka bi ba. Annurul ladzi tabauhu, hasken da suka bi shine shugaba. To shine ainihin bajan su wanda Allah ya bayyana matsayin su, saboda ya fara shimfiɗa da sunan ubangidansu. To shi kuma shugaba da za a faɗe shi, shi kuma ya aka yi da Allah zai faɗi shugaba Muhammadu? Yanzu nan gurin ba Allah ya faɗi cewa wannan abin da kuka ji na faɗa akan sahabbansa a Attaura haka na faɗe su, a Injila kuma ga yadda na faɗe su. To shi kuma da za a faɗe shi ya aka yi? Ai kawai sai mun Allah yana cewa Allahu nuru samawati wal ard. Shi in za a faɗi annabi sai dai Allah daga farko, Allahu nuru samawati wal ard. Sai ya ce masalu nurihi. To nurihi ɗin nan annabi Muhammadu ne. Malam aka fara kamishkatin fiha misbahun, almisbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyatin wala garbiyatin yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun. Malam, malam, ka ji shugaba ko? To sai Allah ma ya kwantar da mutane hankali, sai ya ce ya hadillahu linurihi man yasha. Duk wani motsi da kaji an faɗa a cikin nan gun kutancen annaba ke yi. Malam, to yanzu wannan zuzzurfan zance waye isa ya bigi ƙirji ya ce ya san me Allah ke nufi? Baka iyawa, sai dai ka bi shi, sallama masa. Da Allah jama'a, abinda nake so in kira mu a kai shine kowa ya sani cewa tafiyar duniya gajeriya ce, zuwa lahira dogon abu ne. Tafiyar duniya gajeriya ce. Yanzu ku gaisa da mutum, ‘yan awoyi su raba ku, sai ka gan shi a kabarinsa a kwance. Ran Juma'a za mu tafi masallaci. Waiwayo wadda zan yi, na fito daga gida, sai na ga wani ɗan uwa ya zo unguwarmu. Sai na tuna na daɗe ba mu gaisa da shi ba, sai na ɗan tsaya muka gaisa. Muna gaisawa, wata Juma'a ba ta zagayo ba yana kwance a kabarinsa. Yanzu ba ya zama tarihi ba? Yanzu ba ya zama labari ba? Me ya raguwa yanzu? Yanzu ba sai maganar abin da aka gudanar ba? To ka san me za ka tafi da shi lahira? To abin da za ka tafi da shi da shugaba za ka tafi. Kar ka sake filin nan shagaltar ma da kwakwalwarka ta kowace fuska wallahi, ko siyasa, ko mulki, ko sarauta, ko kuɗi, ko talauci, ka manta da shugaba kuma ka doshi can, kar ka je nan. To kuma dole sai ka je. Eh, sai ka je.
Haka Sa'ad ibn Rabi'i ya faɗa. Yace kun ga mu an mana miki yanzu mutuwa zami. To amma fa Allah ya yaye min hijabi, na ga inda muka dosa. Kar ku bari wani abu ya taɓa annabi. Mu kun ga mun gama, mun tafi. Kar ku bari wani abu ya taɓa shi. Saboda shi Allah yake so. Duk abin da za ka yi tarihi ne. Tarihi ne. Kun haɗa ƙungiya kai da waɗansu kuna shiri, to ka tabbatar dai mizanin gaskiya ina nan, kuma akwai ran da za a tarwatsa ku. Kowa ya tafi ije ya tarar da abin da ya aikata. To amma ka tabbatar kalmar da ya faɗa maka ɗin nan, in ka je ka tabbatar ta yi ma daidai. Kana shiga kabari, ma ilmuka bi hazar rajul, ita za ka karya da ita. Wallahi mutum yana shiga cikin kabari, to dama ran nan rayuwa ta canja mutlaka. An shiga wata rayuwa wacce har yau ba mai labarin wannan rayuwar. Saboda haka in mutum ya shiga, za a zo a tashe shi, sai a tambaye shi, ma ilmuka bi hadha rajul, me ka sani game da wannan mutum? To shugaba kenan, alayhi salatu wassalam, shugaba kenan, shine wanda an ka ba da ansa mai kyau a kansa, to dukkan lamarinka ya yi daidai. Kuma babban nasiha ta a gare mu duka, da'awar ka ce kai mai son manzon Allah ne, kar kai masa rashin ladabi, kar kai masa rashin ladabi. Ka tafi a haddi na ladabi. Allah, duk yadda kake son annabi, duk yadda kake masa hidima, duk yadda kake girmama shi, to ka tafi a haka, kar ka saba wannan ka'idar. Mutum na saba wannan ka'idar, Allah na saba mara. Sauran waɗansu abubuwa ne za a kalla a ce, eh to gaskiya dawa na fa mutumin kirki ne, wancan kirkin yanzu dan yayi laifi ya cece shi yanzu, ba akan annabi ba. Ha wallahi ba akan sa ba. Shi wannan ya cika ta kamala fihi husnu gaiban wa mashhadan. Shi na Allah ne, na Allah ne. Ko ka je na cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum, to wannan ofis din nasa na jin kambayi ne, amma haƙiƙar inda yake shine rasulun min Allah, ba min anfusikum ba. Ai an lura ko an ce can rasulun min anfusikum, amma a cewa min anfusikum nauyi ne kurin a wuyansa malam, ba hutu. A tarihinsa za ka ce laisat lahu raha, bai taɓa hutawa ba malam. Wai kwakwalwarsa kamar mutum yanzu a ce a kwakwalwar 'yan duniya yanzu mutum wai a ofis ɗinsa akwai abubuwa na ɗaukan hankali na cakwakiya ta yawa, wai sai a ce wai saboda stress ya yi mai yawa sai dinga shan giya, wai ɗan samu na relief ko? Ƙarya ƙarya ne wannan, ba relief ba ne. Ka je ka yi wa annabi salati kurum, ka samu hasken shugaba. Shi shugabanmu shine bai taɓa hutawa ko minti ɗaya ba, ƙwaƙwalwarsa ba ta taɓa hutawa ba, kullum a cikin aiki take, tafakkuri kawai yake a cikin Allah malam. Yasa sai da na Hassan, ai kaga ya tambayi sai na Hindu dan Abi Halat, ka ba ni labarin ba kakanmu, saboda su kaga suna buƙatar jin tarihin kakansu. To yake tambayarsa ya shugaba iki, ya shugaba iki. To a cikin abubuwan da yake gaggaya masa, ya gaya masa abubuwa na ban mamaki. Kaga sai na Husaini da ya tambayi Kakansa sai mahaifinsa Sayyidina Ali ce, "Baba, so nake ka gaya mun kakana yaya ike a cikin shiga da fitowa." Sai ce, "Kakanka da shiga gida da fitowa waje ma'azuni ne. In yana ciki, Allah ne ke cewa lokacin fita waje yayi, fita waje. In yana zaune a waje, lokacin shiga Allah zai ce koma gida ya rasu." Komai nasa na Allah ne. Duk iyakokin da kaga ya tsaya nan Allah yake nufi. To shi sa nake dukan mu gudu tare mu tsira tare. Ko me za ka yi, ko me a duniya ina da iyaka, kuma wallahi wannan abun ko me shi iyakarka da shi nan duniya. To akwai abin da ba zai rabu da kai ba, shine shugaba Sidi Muhammadu. So shi, son sa Allah ya ce ayi, ya san yadda ya shirya shi. Ke ka so shi, ku so shi sama da uwa da uba. Ka ji ka fi ƙaunar Annabi saboda mahaifinka da mahaifiyarka. Wannan yanzu kawai ana karanta wannan ayar, mutane suna karanta ta, kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ta ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Isa bayan wani ilimi akwai wani, bayan abin da ka sani akwai abin da baka sani ba da ya ninka abin da ka sani sau miliyan. Ƙwarai. Nan ayar idan aka je lahira mutane za su yi kuka. Ayan nan wacce take bayanin san annabi, shi san annabi ina da wannan ayar tana daga cikin abin akan abin da ya shafi janibin manzon Allah, tana daga cikin gwalagwalai waɗanda al-Imam al-Ghazali yake cewa akwai wasu ayoyi a Ƙur'ani wato su ne zinariyar Ƙur'ani. To wannan tana daga ciki, tana daga ciki. Magana ce da Allah yake yi, tsadatta ta fi ƙarfin ai ta nana ta nan da can nan da can, ita kaɗai tak a kan janibin shugaba. Kun fi son annabi, kun fi son iyayenku ko ‘ya'yanku ko matanku ko kuɗinku ko danginku ko gidajenku ko hanyar samun kuɗinku akan annabi? Ko kaji an ce a habba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, to a gurin nan ana so a gaya ma hakikatan shugaba ke nufi, manzo Allah ake nufi. Sai a hadisi da yazo sai ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi, sai ka fi ƙaunata. To ita wannan ƙaunar, mahallin maganar shine akwai littafin da zaka buɗe ka ganta? A littafi ake karanta ta? Na littafi ake karanta ta. Akwai hanyar da ake bi a same ta, ita wannan mahabbar. Akwai titin da zaka hau ka je ka sadu da mahabbar annabi, a baka iya gwargwadon yadda zaka iya ɗauka, ba a ɗora ma wacce ko ta kuɗe ba za ka iya ba. Ta wannan mahabbar ba jan baki ake a ce a nan mahabba take ba, ba haka ba ne, ba a littafi ake karanta ta ba. Akwai yadda ake bi a same ta. Wani irin Abu ne shi sa kowane abu sai ka sadu da nahiyarsa sannan za ka same shi. Wani malamin mai ce duk inda abu yake nan ake samunsa. Ba a samun shadda a abbatuwa. Ko ana samu? Wala ba ka samu ba. A abbatuwa ba a sai da shadda, don ba a nan take ba, ba su da alaƙa da ita a nan. Abin da suke yi ya fi ƙarfin a kasa yadi a sai da nan gurin, ko ba ka ba ne? To saboda haka kowane abu sai ka bi layin da za ka same shi. Amma dai Ubangiji ya gaya mana, ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Wai wai nabi ɗin nan ne? Mutane sun gane shi ko a nan? Sun gane ƙarfin maganar nan? Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. Ko masu imani, ko ma na gayyace ku ne muku gata, ku yi masalati, ku yi masalati. Wallahi ka kama yi wa annabi salati, tsakaninka da shi ya zama akwai silke na mahabba. Babban abin da yake lamunci son annabi shine yawan yi masalati, yawan koyi da shi, ka samu tatacciyar mahabbar sansa ba ta da'awa ba, a sai ka shirya wallahi. Ƙwarai. Saboda haka lallai ina kira musamman samari, akwai gaɓoɓi yanzu da mu ababen tambaya ne a cikin wannan. Akwai abubuwa da yawa wanda ana da'awar mahabba kuma ainihin inda za a bin kuma ba a yi. Hanya alamar soyayyar annabi shine alamomi ne da yawa, amma babbar alamar san annabi shine kasaratu zikirhi, yawan ambatansa. To yawan ambatansa ta gidan salati ne, salati ne, kasaratu zikirin mahabub na farko kenan. Sannan koyi da shi alama ce ta sansa, koyi da shi, koyi da shi. ‘Yan uwa samari, in ka ga abu ba hanyar annabi ba ne, kakka yi. Idan an zo an ce ka zo ku haɗa kai a cuci wani, kakka shiga, ka ce shugaba bai yin haka. In ka ga wani ɗan uwanka ina cikin wani hali, ka taimaka masa, hanyar manzan Allah ce. Idan wani ya zai zo ka ɗau abin maye ka sha, kakka sha. Wanda ka fi ƙauna ya ce kar a sha, to sai ka duba ka ga kayan mayen za ka sha ko haƙura za ka yi. To da waɗannan abubuwa, a ran da ka yi wannan abun, wani sirri daga halar Allah zai zo ya same ka. Ƙwarai. Shugaba da kake ganinsa, Allah yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Haƙiƙa wallahi ba a san shi ba. Da an san shi, ai talauci ma ba za ka yi shi ba. Wallahi ba za ka yi talauci ba. Ba za ka shiga ƙaƙani kayi a duniya ba. Saboda haka ‘yan uwa samari, saƙo na gaba, duk wanda yake iyayensa guda biyu suna nan, to in yana son ya samu wani babban haske daga halar annabi, to ya bi wannan iyayen guda biyu. Iyayen nan guda biyu, komai rauninsu ka bi su, ka yi musu hidima. Akwai nan wata ƙofa ce miƙaƙƙiya ta saduwa da sirrin annabi. Sannan kuma ka kiyaye harshenka, kiyaye harshenka. Shi harshen nan in dai mutum ya sake shi, duk abin da ya ga dama zai faɗa, Ba zai samu hasken shugaba ba. Shugabanmu baya magana da yawa, inda ba huɗu ba yake ba ko wa'azi. To in magana ce ta haka, to in ba a buƙatar ta baya yin ta. Allah ya ƙara mana sonsa, ya ƙara mana imani da shi, Allah ya sa mu rayu da shi kuma mu tashi da shi. Allah ya sa mu zauna da shi cikin kabarinmu ranar tafiyarmu. Allah ya sa mu ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. To duba da yanayin lokaci, na so zan dakata nan saboda akwai waɗansu abubuwa da za a ci gaba da yi kuma. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzan Allah. Sannan waɗanda ba su je ziyara Madina ba, to Allah ya kai su. Wanda ba su je ziyara Madina ba, Allah ya kai su. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Aqulu.